Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka cire OPay ɗinka daga cikin Always. Ma'ana Always shine wani tsari da OPay suka zo da shi wanda a kullum ta Allah idan kana da kuɗi a ciki za su dinga baka wani percentage na interest kullum ta Allah. Za ka ga yanzu idan kuka kalla a nan, gashi nan on 19 May sun bani gashi nan ₦9 sakamakon kuɗina da yake a ciki. Wannan gashi nan on 20 za ku ga shi ma gashi nan sun bani ₦9.86. So wannan interest ne wanda kullum ta Allah in dai ka saka a OPay ɗinka a cikin Always, to za su na baka wannan interest ɗin a kullum. Wanda a shekara idan kai calcula za ka ga za su baka 15% na adadin kuɗinka da yake a ciki. Wanda wannan kuma da yawa mutane ba sa buƙatar shi, ba sa son shi. Saboda haka ko ni a nawa a da yana cikin wannan tsarin, sai daga baya abin ya dame ni na cire shi. To don haka ni ma ina so in nuna muku yadda za ku cire, don na san abun yana damun mutane da yawa. So abin da za ka yi shine daga nan za ka zo bayan ka shiga cikin OPay naka, sai ka shiga daga ƙasa inda aka rubuta finance. Gashi nan kamar haka. Bayan ka riga ka shiga finance, za ku ga alama ta setting ga ta kamar haka, sai ka danna. Bayan ka riga ka shiga, za ka ga an rubuta automatic investment da kuma interest setting. Sai ka shiga na farko, automatic investment. Daga nan za ka zo ka shiga, idan naka yana kan always za ka gan shi a nan turn off. So sai ka zo ka danna shi ya koma turn on. Kun gan shi? Ya koma, ka danna turn off. Idan ya koma turn off, to nan zai nuna maka turn on, sai ka bar shi a haka. Nan gurin idan naka yana turn off, sai ka turn ɗin shi ya koma on ya nuna ma haka. Sai ka fita. Daga nan sai ka zo ka shiga interest setting. Sai ka danna wannan makunnin shi ma ya koma kamar haka. In ka danna shi zai kashe, idan ka kunna shi kuma zai kawo. To in ka za ka bar shi a haka shi ma kamar haka. To ko da OPay ɗinka yana kan wannan always ɗin, in dai ka kunna nan ya koma on kamar haka. Nan ma ka mai da shi ya koma wannan kamar nan in ka a nan haka turn on. So daga nan shi kenan ka yi rufe nan, ka rufe auto save to always, ba za su iya ajiye maka kuɗi ba. Nan ma kuma ka kulle shi, don haka shi ma ba za su dinga saka maka komai ba. Wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka cire OPay ɗinka daga kan always ta yadda za su daina saka maka interest a cikin OPay ɗinka.